Kun san shawarwarin da babban taron ƙasa da aka kammala ranar Laraba a Jamhuriyar Nijar ya cimma? Babban taron ƙasa da aka yi a Nijar tsakanin ranakun Asabar 15 zuwa 19 ga watan Fabrairun bana a birnin Yamai ya tattauna kan yadda za a dasa shika-shikan mulkin dimokuraɗiyya da makomar ƙasar, kuma ya bayar da shawarwari daban-daban kan tsawon wa'adin mulkin da gwamnatin soja ta riƙon ƙwarya za ta yi. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, shi ne ya buɗe babban taron, kuma wasu daga cikin tsofaffin shugabannin Nijar sun halatta, ciki har da tsohon shugaba Mahamadou Issoufou. Wakilan da suka halarci taron sun bayyana shawarwari da dama, amma yanzu bari mu duba wasu muhimmai daga cikinsu. Batu na farko shine ƙayyade wa'adin mulkin da sojoji za su kwashe suna yi a yanzu, inda aka samu shawarwari mabambanta, ko da yake galibi an ce a bawa sojojin wa'adin mulkin riƙon ƙwarya tsakanin shekara 3 zuwa 10 waɗanda za a iya sabuntawa. Sannan wakilan sun ce wannan lokacin na riƙon ƙwarya zai taimaka wajen samar da dawwammamen zaman lafiya da ƙarfafa manyan cibiyoyin ƙasar da kuma daidaita ƙasar ta zama cikin shirin tunkarar duk wani ƙalubalen tsaro da matsalolin tattalin arziki. Hakanan kuma akwai wasu wakilan da suka halarci taron wanda suka bayar da shawarar mayar da ƙasar Nijar ƙasar Musulunci sakamakon rinjayen da Musulmi suke da shi a ƙasar. Akwai kuma kwamitin da ya bayar da shawarar rushe duka jam'iyyun siyasa da ake da su a halin yanzu, wanda ya ce hakan zai bayar da damar buɗe sabon babi a fagen siyasar ƙasar. Sai kuma wani kwamiti da ya bayar da shawarar a hukunta waɗanda suke da hannu a manyan almundahanar kuɗi da kuma waɗanda suka aikata manyan laifukan siyasa a shekarun baya da kuma 'yan shekarun nan. Sannan kwamitin ya bayar da shawarar yafewa waɗanda suka kitsa juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, wato juyin mulkin da ya samar da gwamnatin Janar Tchiani. A yanzu dai za a jira zuwa watan gobe, wato bayan mako 3, lokacin da babban kwamitin da ya shirya taron ƙasa zai miƙa wa gwamnatin mulkin sojan Nijar rahotonsa na ƙarshe mai ɗauke da shawarwarin da aka bayar, kamar yadda dokar sojan da ta kafa kwamitin ta buƙata. Masana da dama suna ganin yin babban taron da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yi a karon farko wani muhimmin mataki ne na farko da za a ɗauka tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum fiye da shekara ɗaya da rabi da suka gabata.